Usman Madeba, kuma ni ne chairman na Singa Market Traders Association, wato ƙungiyar kula da walwala da jin daɗin 'yan kasuwar Singa.
To, wani hali aka waye gari da shi a wannan kasuwa ta kuma ina da wannan hali?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau dai da misalin kamar ƙarfe 9 na safe sai na sami kira daga wurare daban-daban cewar abin da ke faruwa a kasuwa, wannan gida na 60 B Ado Bayero Road ya kama da wuta. Kuma alhamdulillahi, wata wata ba mun ƙoƙarin sanar da su masu haƙƙin kula da kashe gobara, wato fire service kenan. Kuma alhamdulillah sun ba mu gudunmawa sosai fiye da tunanin mai tunani. Domin gaskiya irin abin da suka ba mu gudunmawa suka ba mu da yadda za mu gode musu. Da kuma jami'an tsaronmu musamman na kasuwa, ASP Singa da ASP SIB Singa. Waɗannan mutane sun ba mu gudunmawa yadda ya kamata domin sun kawo jami'an tsaro domin kafa karewa saboda ɓata gari waɗanda za su iya shigowa su yi amfani da wannan damar su cutar da mutane. Bayan haka mun sami zuwa area commander wanda nan metro sun zo da ma'aikatan su 'yan sanda, sun dai mun dai samu gudunmawa kusan daga kowane ɓangare.
Amma wala ka ce gida mai lamba 60, wani ɓangare ne ya sami wannan gobara a gidan?
Eh, abin da ya faru a wannan gida mai lamba 60 a saman bene ne. Kuma wannan wuta da ta faru, gaskiya ba mu da wani yaƙini da za mu ce tabbas wannan wuta da abin da ya haddasa ta. Tunda dai mafi yawanci masu harkokin soye-soye kuma masu shayi da sauransu, abin nan ba a ƙasa ba ne ba kuma a duka ne ba. Don haka dai mu abin da muke zargi, shi ma zargi muke, watakila wayarin ne na wutar NEPA ya yi spark aka samu wannan matsala, domin ba na za wuta ta tashi ba tare da wani abu ya faru.
Amma za ku iya kiyasta irin kayayyaki ko kuma asarar da
Eh, gaskiya an sami asara mai yawa, domin kayayyaki ne, akwai su biskit, akwai cingom, akwai alawa, har akwai takalma, duka dai kayayyaki ne masu yawa kuma sutuka ne masu yawa. So a yanzu dai gaskiya ba za mu iya cewa ga abin da ya faru ko kuma ga abin irin asarar da aka yi, amma dai mun tabbatar da cewa an yi asara mai yiwuwa. Ko daga baya idan mun bincika mun tabbatar da abin da ya faru, sai mu sanar da masu.